To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Wannan shiri na Kasuwanci a Yau shiri ne da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke duba batutuwa daban-daban da suka shafi harkokin tattalin arziki, wato da raya ƙasa da hada-hadar wato sufuri da kuma har ma hatta noma da kiwo da sauran makamantansu. Wanda a yau ma kamar kullum muna tare da bako na musamman domin yin duba tare da wato nazari a cikin wato wani maudu'i wanda zan gabatar da shi idan muka tafi wato bayan dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu ku dakace mu, idan muka dawo sai in gabatar da bakon, sannan kuma ku ji maudu'in da muke ɗauke da shi a wannan rana. To madalla, barkamu da dawowa. Kada ku sha'afa dai wannan shiri na zuwa muku ne daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa wanda ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. To a wannan rana muna tare da Dr. Suleiman Abdullahi, wanda yake masanin harkokin tattalin arziki, masana'antu da kuma wato ci gaban ƙasa, wanda kuma za mu tattauna akan yanayin yadda aka ƙyale matasanmu wato a baya da kuma durƙushewar masana'antu da makamantansu a nan ƙasarmu Najeriya. Dakta, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da Alhamdulillah.
Madalla.
Gode Allah.
To madalla.
Yawa.
To dakta, ga wannan maudu'i da za mu duba a yau wanda na tabbata faɗuwa ce ta zo daidai da zaba. Idan ana maganar ci gaban ƙasashen duniya za ka ji ana cewa ba gwamnati ba ce, ma'aikatu ne masu zaman kansu, hada-hadar kasuwanci da sauran irin waɗannan. Menene ya bambanta ƙasarmu da waɗancan ƙasashe a wannan fuska?
To, abin da za ka gani ya bambanci ƙasarmu Najeriya da ƙasashen da suka samu ci gaba, akwai abubuwa da yawa.
Na'am.
Ka gane ko? To, abubuwan nan da suke nan, wa'yansu za su ce gwamnati ne. Wa'yansu ce muka ba gwamnati ba ne. Wa'yansu za su ce a'a, matasa ne. Wa'yansu kuma suka duba cewa a yanayin yanda karatu yake, mutane matasa wanda ya kamata a ce su ne ainihin gidan tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya, to ba su samu isasshen ilimin da ya kamata su samu ba.
To.
Ka gane ko?
Na'am.
To, akwai wa'annan su ne abin da yake hana ruwa gudu in aka zo zancen tattalin ƙasa gabaki ɗaya.
To, haka ne.
Abin da ya sa ƙasashen da suka ci gaba, in ka gani me yasa suka samu ci gaba, na farko sai ka ilmantar da jama'anka, al'umma gabaki ɗaya. Ina kuka so, ina ne alƙiblanku nan shekaru 25, shekaru 30 masu zuwa gaba? To me kuke so ku samu? Ka gane ko? Sai ka yi zauna an yi magana, ka sa ka kawo su ciki su san cewa ina ne alƙiblan ƙasa, isa ƙasar da kanta me take nema, me bukatunsa. Yanzu nan matasa nan da shekaru 20 ina muke so mu ajiye ku a siyasance, a cikin tattalin arziki, yaya muke so ku kawo gudumawanku cikin gudanar da abubuwa tattalin arzikin ƙasa gabaki ɗaya? Tunda aka cewa matasa su ne ƙarfin kowane jiha, kowane abun nan.
Haka ne.
Ka gane ko?
Sosai kuwa,
Nan gaba. To, abin da ya kamata a duba, matasan suna da isasshen ilimi?
To, ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. To, na biyu, matasan an sanar da su meye plan ɗin gwamnati nan shekaru 5, shekaru 10, shekaru 30?
Menene dabarun gwamnati?
Meye dabarun gwamnati? Ka gane ko?
Na.
To, al'akasari su matasan ban san meye dabarun gwamnati ba. Ina ne alƙalan gwamnati ban sani ba.
Haka ne.
Su kawai sun ji rediyo ne, an abin da suka ji shikenan, sun ji talabijin suna ta magana abin nan. A'a, ku saurari gwamnati. Kun duba wannan gwamnati da ta zo, ina ne alƙiblanta, ina ne ƙarfinta, ina take so ta bunƙaso tattalin arziki, ta petrol ne, ta agriculture ne, ta ilimi ne? Ka gane ko? To, wayannan shine tukuna su matasa za su je su duba ina ne ƙarfin wannan gwamnati a wannan lokacin. Matasa sun san ina ne ƙarfin gwamnatin nan?
To amma ita gwamnatin ta nuna inda ƙarfin nata yake?
To, in zaka ga gwamnati ta nuna, in gwamnati bata nuna ba, zaka ga programs din Abubuwan da gwamnati suke gudanarwa kowane lokaci, kowane shekara. Ka duba, gwamnati zo ta ce ku koma agriculture, noma.
Haka ne.
Ta zo da wayansu abubuwa da yawa na ba da abin nan a tallafawa na mutane a kankara, a koma gona. Aka buɗe kamfani na abin nan na fertilizer, ka gane ko?
Haka ne.
Aka ilmantar da jama'a. Kun je kun duba, ku ce to tsaya mu je Federal Ministry of Agriculture, ku ba mu takardar gwamnati akan aikin gona.
Oh, mutane na da iko su yi
Mutane na da iko. Ku je wurin PR department, public relation, wurin da ake tambaya akan jama'a me kuke yi, ina ke, me ake ciki, ku je ku tambaya. Ina gaya maka yanzu nan, bayan wannan program, duk matasan da ya tashi ya ce zan je in ga minista na agriculture, zai gansa.
To, Yana da haƙƙi.
Kana da iko ka gan shi. Kana da haƙƙi ka gan shi, kai mai tambaya. Kana da iko ka je Ministry of Agriculture ka ce ina ne PR, Public Relation Department. Ka gane ko? Kana so a sanar da kai me wannan gwamnati ta zo, me ta gaya muku take so ta yi akan agriculture. Mun ji tana kaza, mun ji radio kaza, mun ji gidan television kaza, ga abin da suka faɗa kaza kan abin harkar noma. Ka gane ko? Sai a gaya muku wani shashi ne na agriculture, na noma, abin nan na kifi ne, kasuwancin kifi ne, wurin poultry, kaji ne, ka gane ko? Duk wannan zaka je ka tutu. Mun ji cewa an buɗe kamfanoni na fertilizer, gwamnati sun yi kaza, to ya za mu yi mu samu wayannan fertilizer din? Ta ina ake bi? Na ɗaya kenan. Ina gaya maka, in sun san wannan, to sai a san cewa na biyu, wani hanya ake bi a samu rangwame cikin sauƙi a samu wayannan abubuwan da gwamnati suka kawo mana. To in ba su sani ba, ba su je sun tambaya ba, ba su biyo sahun ba, sun zauna a gida ko ya riƙe hannu ce gwamnati, ya gwamnati zai kwansa ƙofa ya zo ya baka ya ce ga abin da muke so mu.
Lalle, lalle, amma kuma ban tari numfashinka ba, dakta. Waɗansu suna ganin cewa waɗannan talakawa da harkokin noma, za mu iya cewa kai tsaye ya fi shafansu, mutanen karkara ne. Yanzu kuma batun da ake cewa an shaƙe wuyar ƙananan hukumomi, abin da Bature ke cewa a turance autonomy, bai zuwa hannunsu. To ta ina wanda bai da ƙarfin ganin gwamna ko minista zai tunkari wannan matsala?
Kaga kowane lokaci muke bawa mutane laifi ba tare da an gwada ba. Ba ka san zurfin rijiya sai ka jefa lauje giya, ka gani Ya zurfin yake.
Haka ne. Zurfin yake, haka ne.
Akwai wanda ya je gwada bai samu ba, ya gansa ba. Wanda suke zuwa su je su samu, in gwamna ya zo gida, akwai masu zuwa su kwana a wurin a ba su kuɗi su je maula.
Haka ne.
Haka zalika in sun je, muna buƙata ka gaya mana abin da ka me kake so kai, muna so mu dan Allah ka yi mana kaza, ka ba mu amsa. Ba kuɗi muka zo karɓa ba, a'a, ka sa a ilmantar da mu akan harkar ayyukan da kake akan harkar noma. Mun ji gwamnatin tarayya ta ce gashi an ba jihar biliyan kaza. To wannan biliyan din da Allah gaya mana ko in ba haka ba ka gaya mana shi kamishina na agriculture, na harkar noma, za mu zo mu gan shi ya mana bayani. Akwai taro na kamishina gaba ɗaya wanda suke zauna da minista na agriculture su yi magana. Ka gane ko? Akwai agricultural fund, kuɗi ne da gwamnati abinan tarayya gabaki ɗaya take ba wa jihar a yanda za a yi bukasa da abin a harkar noma ga mutanen kankara. Ka je ka tambaya. Amma in ma muka bar wannan muka zo shashi, akwai DVR wanda ma ƙasashen waje wanda suke tallafa ma gwamnati, sun san abin da gwamnati ke akan harkan abin nan a noma, hanyar agriculture, duk a ba wa mutane rangwame, sauƙin rayuwa. To in baka je ka tambaya ba, ba wanda zai zo ya gaya maka. Hakki ne ka tambaya, kuma hakkin gwamnati ne a gaya a baka ansa. Amma in baka tambaya ba, wanda zai ce gashi.
Ya zama laifinka ne kenan.
Ya zama laifinka.
To amma a kungiyance wannan abu ya fi kamata mutum ya tunkari irin wannan, koko da ɗaiɗaiku mutane ma?
Yawwa, wannan tambaya da kai yana da mahimmanci sosai.
To na.
Duk lokacin da ake buƙata a samu ilimi, mutane ana so ne su taru su zo.
Na'am, na'am.
In kuka taru, ku haɗa ƙarfin kuri ɗaya. Ka gane ko? Kar ka je kai kaɗai. A'a, ba za a ci an san manufanka ba. Tukunna yadda muke maganan nan, mutane 10 sun zo su haɗa kai, shine ake cewa corporate society. Ka gane ko? Ko social collective effort, individuals sun zo, ka gane ko? Suna da wani particular abin da suke da shi a ran suke so gwamnati su yi musu bukatun, duk zai albarkace su, ya albarkace al'umma gabaki ɗaya.
Haka ne.
To abin da za su yi na farko, kun zo tare, wa suka fi ilimi a cikin ku? Su ɗauki takarda su rubuta.
Su rubuta, eh.
Muna buƙatar ga abin da muke so mu ga manufan mu, gashi gashi, mun zo tare, mun ja ƙarfin mu tare, muna so mu ga kai minista na agriculture, ka ba mu lokaci, muna so mu ganka.
Ko kai commissioner na agriculture, ka wayar da mu yaya za mu yi mu samu rangwame sauƙi a cikin wannan abin da muka yi muke so mu yi a cikin kankanin lokaci. Kana zuwa za a gani. Yanzu ba a san kowa iyayenka ba, ba a san daga wani makaranta kai ba, ka gane ko? To takaddan nan da ka fito, in aka rubuta da kyau, takaddan nan ne zai gaya musu cewa wa'annan da suka yi rubutun nan sun san abin da suke yi.
To to to.
Ka gane ko? Amma in dai kuka zauna ana ta jita jice, kaiwa da dawowa, ba a je an gwada ba, to ba wanda zai samu amsa.
Wato kaza ce ta kwan akan damin hatsi bata sani ba.
Ba ta sani ba, ka gane ko? Rashin tonuwa.
Eh, haka ne.
Inda ta tona wannan takon da za ta ga cewa gashi. To abin kenan, muna buƙata ne matasan nan, ka gane ko, gaskiya akan gaskiya. In muka duba haƙƙi bil haƙƙi, ba wannan gwamnatin ba kadai, in dai akan harkan noma, tun ni a wannan shekarun da na ɗiba, kowane gwamnati ta zo tana ƙoƙari iyakacin akan harkar noma, amma mutane ne ba sa bi su tambaya ina gwamnati ta zuba wannan jarin na wannan harkar noma wannan lokacin. Mutane na tambaya. Duk ihun da Mr. President, shugaban ƙasa, yake ta yi tun da ya zo, ba wurin da ya fi ihu, ya fi ba da muhimmanci Kamar ɓangaren noma.
kamar ɓangaren noma.
To waye suke da ƙarfi a ɓangaren noma? Matasa ne.
To bari in ma wata tambaya, dakta. A kwanakin baya shugaban ƙasa ya fusata inda ya yi wasu maganganu akan wannan noma ɗin da kake cewa ya fi jaddada batutuwansa a kai, yake cewa matasanmu malalata ne. Kana tare da shi akan wannan? Domin lokacin muryoyi sun tashi sama, an yi ta cece kuje cewa a'a, mutanen Najeriya ba malalata ba.
Tsaya na gaya ma, ka gane ko, duk wurin da ka faɗi gaskiya, gaskiya ɗaci yake Gare ta.
ɗaci gare ta.
Ka gane ko? To duk yadda ka gani ake son ka, in dai ka fito ka gaya mutane gaskiya, to tuna nan sassa ne ka. Amma ka gane ko, sai daga baya kowa zai zo ya yi kuka yadda na cewa ashe gaskiya aka gaya mana, muke karɓan wannan gaskiyan. Ka gane ko? Kowane sarki, kowane mai mulki mai gaskiya, sai ya bar kujerarsa, sai ga cewa a zo ana mai ai waliyi ne, ai kaza ne, gashi nan arziki ya kama na ba mu gane ba lokacin. Kowa ya ta neman gafara, kowa ya ta mai addu'a. Abin da ake ciki kenan, ka gane ko? Tsaya da kai ka lokacin cewa lalata ta me ake buƙata, me yake nufi da wannan? Matasa yanzu in ka tara guda 100, da ƙyar in baka samu 75 wanda suke shan wani abu ba.
To akwai wannan matsalar ma.
Wannan bayanai ne yake ba yake ba.
Har matan aure.
Har ma to yanzu zai shugaban kasa ya zo ya dinga ya karya ya ce ba lalata bane, lalata bane. Ka gane magana na? To yanzu ka je ka duba duk wani abu da zaka duba na internet, abun nan sata ko wani abun nan na criminal, na rashin gaskiya, matasa ne a ciki. Shugaban kasa yana shugaban kasa a wannan shekarun ya zo ba zai gaya muku gaskiya ba?
To.
Eh, in ka duba a jeran layuka na Afirka gaba ɗaya wanda ake cewa kaza kaza, in ka zo Najeriya, wanda suka fi duk wani aiki abun nan mayagun ayyuka matasa ne, ba tsofaffi ba ne. To abin ya dame shi. Na kawo muku sauƙi, na shimfiɗa muku tabarma wanda za ku zauna ku yi noma, ku samu albarkacin noma, kowa ya ci ya ji daɗi, ku sayar, ku samu kuɗi, ku ci abinci, ku ciyar da tsofaffinku a gida, ba sai kun fita ba. Ka gane ko? Ba sai ka je maula ba gidan wani ba.
Yancinka yana nan.
Yana nan. An ki zuwa. Kowa na nema ya dawo Abuja ya zai okada, ya ɗauki sai babur ya dinga okada. Na ɗaya kenan ko? Na biyu, kowa na nema ya dawo Abuja ya nema ina gidan senator yake, je ya zauna da shi. Kowa na nema ya zo Abuja, ina gidan wani, na zo in gaishe ka ne, gashi ga me ka zo yi. Ka bar Kano, Sokoto, Katsina, kilomita wurin 500 zuwa Abuja, duk filin nan wa yake noma a kai? Babu. Ka gane ko? Ka tambaye, ka je federal ministry, state ministry na agriculture a garinku, a jihar ɗinku, ka tambaya ina zan harkar noma, ya za mu yi samu? Ina gaya maka, in dai harkar noma ne yau, in ka je ko ka samu kamishana, ka nace mai, ka manne mai, ka zama cingam a rigansa, kullum kana zuwa, Allah, kamishana da kansa zai ɗauko 50,000, gashi ku je ku yi kuwa an san gari. Tunda na ga alamun gaskiya a ciki. A nan ma ba zancen jihar gwamnati, abin tarayya a ciki.
Shi da kansa.
Shi da kansa.
Na ga abin aniyanku, na ga zuciyanku, yadda kuka nace, kuka abin nan, kuka lamunce cewa kuna so ku yi nan abin nan da gaske.
Gaske, eh.
To gashi, ni ba ruwan gwamnati a ciki, na ba ku tukuna, ku je ku bunkasa wannan 50,000 da na baku. Bayan shekara ɗaya ku kawo ku zo gani.
Ku zo min
To in suka yi haka, shi kamishina zai ji daɗi ma, ya tara matasa, ga abin da ya samu shi albarkacin aikin da ya yi zufansa ya baku, kun yi aiki da shi mai kyau. Shi da kanshi zai gabatar da ku ga gamna. 50,000 sai a mai da shi 500,000.
Gaskiya ne.
Shekara mai zuwa ga abin da ku samu, kamishina ya zo, gwamna ga shi, yaran da muka ba 500,000, ga abin da aka samu, albarkacin da aka samu. A je a kaddamar da shi. An gama kaddamarwa, ce gwamna sai ce to mun amince da kuma ba ku miliyan 5. An gama, gwamna ba zai tsaya wurin ba sai ya gamaci jihar, abin nan, gwamnatin tarayya gabaki ɗaya, ku zo, akwai wanda suke haka, akwai wanda suke haka yanzu. Ka gane ko? Mu gaya ma kanmu gaskiya.
Haka ne.
Kamar matasa ne a ce wannan ya ce bai da aiki, ya yi karatu kaza, ya yi karatu kaza. Kai karatun da ka ce kai, kar ka ce mun bar wannan layi mun shiga wancan layi. Ka gane ko? A'a, karatun da ka ce ka yi, aka kira ka aka ce zo za a tambaye ka ina ne alƙiblan karatunka, ina ne mafarko, ina ne ƙarshen sa, baka sani ba, ina ne tsakiya.
Subhanallah.
So nawa za a tura mutane a ce a je a yi musu interview, sun faɗi sun zo.
Wannan batu da kai ya tuna min wurare da yawa za ka ga mutum ya karanta noma ko ya karanta kasuwanci, ya yi digiri, amma yana ta yawon neman aiki, sai ya shafi shekara 5, 6 aikin bai samu ba, ga kuma ilimin da ake ganin ya karanta a jami'a, da ya ɗabbaka shi watakila da ya samu arzikin da kake magana.
To Ai abin da ake ciki, bari na gaya maka, jama'a gaba ɗaya a gane yau muhimmancin karatu, ba don ka iya rubutu, ka iya karantawa ba, don ka samu ofis ka zauna ba ne. A'a, muhimmancin karatu, abin da yake cikin karatu shine ka san yadda za ka zauna a cikin jama'a da jama'a akan kowane lokaci, ka zamanto cewa ka san yankin kanka, ka samu abin yi da kanka, ba sai kowa ya zo tare da kai ba ko ka duba wani. Ya shine ka samu yancin kanka toto na hanya rayuwa, shine muhimmancin karatu.
Wani sai ya ga dan uwansa ya yi arziki zai zo ya raba gidansa.
Ka gane ko? Shine ake kira turance freedom of existence. Freedom of what? Existence. Za ka zauna ne yau ba ka da abinci, karatun nan ya riga ya gaya maka yadda ake neman abinci ko ina a duk duniya.
Eh, haka ne.
Muhimmancin karatu kenan. Ka gane ko? Za ka tashi yau, ina zan shiga yau ɗin nan, baka da abinci, ka tashi ka je kowane abin nan makaranta, ina so in koyar da abin da na karanta na wuni ɗaya na zauna, nawa za ku iya biya na sati ɗaya? Akwai makarantu da yawa.
Haka ne.
Za a biya ka. Ka gane ko? Akwai PTA, ka je wurinsu. Ba lalle sai ka samu abin da kake nima ba. A'a, za ka fara ne ka tara, in ka tara sai ka je ka fara wurin da kake so ka fara.
To.
Ka gane ko? To wayansu matasan ne suna so sai an kawo musu miliyan 5, miliyan, kana ba su miliyan 10 yau, abin da za su fara sa, za su samu mota na miliyan 8.
To, saura miliyan 2.
A miliyan 2, miliyan 2 kuma za a samu yadda za a yi aure, soyayya, a kashe shi a wurin.
Ta kuɗin sun kare.
Sun kare. Ka tambaye shi idan harkar nuna, sai ce ai gaskiya kuɗin nan da muka Allah mun dan hau mota ne, shikenan. To ka gani, in na kai ka, akwai wani littafi da wannan ya rubuta, Adam Smith nake ji, na economic, a na secondary school ne. Ya ce lokacin a ƙasashen Afirka in aka zo ka ba su kuɗi ka ce su bunkasa harkar noma, su da suke noma sai su je su ƙara aure. Ka gane ko? Su ƙara haifafa.
Bature ne ko ɗan Najeriya ne?
Ɗan Najeriya.
Oh, ɗan Najeriya ne, to,
Ka gane ko? Ba za su yi wannan bunkasa harkar noman ba, a'a, za su je su yi aure sai su ƙara ma kansu nauyi.
Subhanallah.
Ka gane ko? Maimako su kuma suna ganin cewa wannan aron da suka yi, in aka haifi, to ya yaushe aka haifi yara har su yi girma su sai harkar noma.
Har su zo su taimake ka.
Ta me kai to ka gani?
Ka sake kashe kanka kuma.
Kanka. Gaskiya ne ba a so, gaskiya ne ba sa son ji. Kowane matasa ya tashi da ƙurciyanka da ƙarfinka, in kasuwanci za ka shiga, ka san ina ne wannan bakin zaren kasuwancin ina yake.
Yake.
Ka je ka nema wanda suka shahara cikin wannan kasuwancin, ka tambaye su ya kuka yi kuka faɗi, kuka tashi ku faɗi har kuka zo kuka gwaninta a kuma shahararre a cikin wannan harkar kasuwanci. Harkar noma ne, Akwai wanda yau sun zama babban masu manomai da yawa a ƙasar nan. Ka shiga ka je ka bi su. Ka gane ko?
Ka ji yadda suka yi.
Ka ji yadda suka yi. Tsaya na kai ka. Yau matasa ba sa so su yi aiki ƙarƙashin wani ya ilmantar da su, ya gwanintar da su, ya sharar da su, ya shiyar da su, ya ciyar da su yadda ake wannan aikin har su zama cewa su ma sun zama shahararre, sun zama
Kamar sa, ko kuma fiye da shi,
gwanaye kamar su ko kuma fiye da su. A'a, kowa na so ne kawai ka kawo kuɗi ka miƙa mai ya je kama hanyarsa. Ba za ta yi ba. Ka gane ko? Daule duk ƙasashen Turai in ka duba a kowane shashin rayuwa za ka ga mutanen da suka shahara akwai lokacin da suka zama apprentice, makoya.
Masu koya.
Masu koya.
Haka ne.
Su yi shekara 5, shekara 10, 15. Haka zalika in ma ka zo wurin siyasa, a siyasance sai ka bi gwamna kaza shekaru nawa, ka nuna cewa ka miƙa wuya, kai ya san cewa kai mabiyansa ne dare da rana Ba don kuɗi ba.
Ba don kuɗi ba.
Ka gane ko? Ya san cewa kuma ya san ina ne ƙarfinka, ina ne abin nan Rauninka.
Rauninka. Rauninka.
In ya san duk waɗannan, in gobe ya zo ya san ina zai tura ka.
To, to, to.
Sai na baka misali, yau yawancin mutanen da suke ga baka lissafi, misali ga shi El-Rufai, gwamnan El-Rufai.
Na'am, gwamnan jihar Kaduna.
Gwamnan jihar Kano. Ya fara da aka kawo shi, ina kai shi? Obasanjo ya kai shi, ina kai shi tukunna?
BPE ko?
BPE. To waye ya shayar da shi, ya ilmantar da shi, ya bi shi akan zancen BPE din? Dr. Hamza Zayat. Ka gane ko? Shine Mr. Privatization. Lokacin shi gwamna El-Rufai, His Excellency, yana bin Hamza Zayat, ya san duk abin da Hamza Zayat yake ciki, abin da Hamza Zayat yake magana akan privatization tare da El-Rufai suka yi.
Ai,
To da Allah ya sa ya shi Hamza Zayat, Allah ya mai rahama, ya mai nima, ya gafarta mai, da ya fati, ka gane ko?
Sarki.
To Obasanjo ya zo ya duba Hamza Zayat yanzu baya nan, waye za mu iya bashi wannan kujerar na privatization? Waye ya fi kusanci da Hamza Zayat?
Waye ya lakanci abubuwan da
Ya lakanci abubuwan da ke ciki? Da waye Hamza Zayat kai aiki shekaru nawa? El-Rufai ne. Malam El-Rufai, zo ka yi aiki da wa? Eh, haka ne. Aka duba kuma gaskiya ne. El-Rufai a lokacin kamar shine SA ko secretary na komai na Hamza Zayat. Obasanjo ya ɗauko ya bashi, ya nuna jarumtaka a wannan aikin. Daga nan me ya zama?
Sai minista.
Sai minista. Ya nuna jarumtaka a cikin minista ɗin, ya cewa ko ya yi aiki gaske, ya nuna jarumtaka, kana ya tsaya tsakanin da Allah a nashi yadda gani ya kamata a yi FCT aiki. Ya yi aikin nan, aikin nan ina ya kai shi?
Gwamna.
Yana shekaru nawa yanzu? Shekaru na takwas.
Yana cikin bakwai, yana cikin ta takwas,
bakwai, yana cikin takwas kenan. To nan gaba ka sana na zai kai shi ba.
Ranka daɗe, lokaci.
Bari Kar ce na kan ba na san ba a lokaci. Haka zalika shugaban ƙasa yana tun yana military officer ya nuna ya kamata jarumtaka, ya zo da ya zama shugaban ƙasa shekara nawa? A cikin shekara 2 muka ga duk abin da ya yi.
Haka ne.
Kuka muke, Allah ka ba mu shugaban ƙasa. Addu'a muke, Allah ka ba mu Buhari, shi muke so. Allah ya zo ya ba mu. To wallahi, wallahi, wallahi mutane ba za su gane abin da yake yi ba sai ya sauka.
Za mu so mu ji wannan hikimar da ka faɗa a dunkule, mu baza cikinta don mu bankaɗo me kake nufi, amma bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin inda tattaunawa take kasancewa. Bakon namu na yau Dr. Suleiman Abdullahi, wanda za ku ji batutuwan da watakila ba ku saba ji ba daga gare shi, wanda kuma abin da ya kira da wannan magana shine gaskiya ɗaci gare ta. Ban sani ba ko ɗacin ne gare ku ko zaƙin ne gare ku. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To jama'a, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi a cikin wannan shiri na wato Kasuwanci a Yau, wanda ke zuwa muku daga wannan kafa na Kaftan TV Hausa tare da ni Umar Muhammad Gombe. Kafin mu tafi hutun kunji tattaunawar da ta ɗauko zafi tare da shi bakon namu, masanin harkokin tattalin arziki da masana'antu, wato Dr. Suleiman Abdullahi.
Ranka daɗe, barkanmu da dawowa. To madalla. Kafin mu tafi, na ga ka mai da hankali sosai akan dai abin da ya shafi noma, abin da ya shafi noma. Shin kamar ka ɗauki wannan noma kamar shine mafi muhimmanci ga albarkatun arewa?
An ka koma albarkatun arewa ga baki ɗaya, abin da aka san arewa da shi kuma ta yi shahara da shi ita ce noma.
Haka ne.
Can shekaru 60 da suka wuce baya akwai Kano Groundnut Pyramid.
Haka ne sosai.
Noma akan harkar Gyada kenan.
dalar gyada kenan.
Akwai harkar noma ta wurin auduga.
Haka ne.
Duk duniya a lokacin, bayan abin da ake kira Industrial Revolution a 17th century, a lokacin to ba zancen science ko computer ko na abu, duk gabaki da duk duniya gabaki ɗaya abin da ake noma ne kawai. Kuma harka guda biyu da aka sa a gaba a lokacin, daga auduga sai gyada. Daga gyada za ka samu abin nan, gyada za ka samu mai.
Ah, haka ne.
Ka gane ko? Mai nan za ka sarrafa shi ko ta wani hanya. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To lakan nan da ya fito, ba abin da ba za ka iya da shi na wurin cin abinci, har magi me duk gaba ki ɗaya.
Tunkuza da ake
Tunkuza ɗin da nan za ka yi komai da shi. Ka gane ko? To in ka zo wurin shi auduga, da auduga ake kowane irin tufafi.
Haka ne.
Mai ƙarfi ne, mai nauyi ne, mai laushi, mara laushi, duk da auduga ake yi. Kowane irin zare da audugan na ake yi. To 'ya'yan zaren nan audugan akwai mai a ciki.
Oh, shi ma?
Shi ma akwai mai. Akwai 'ya'yan da suke fitowa haka a cikin auduga, 'ya'yan nan akwai mai a ciki.
Anguriya, haka ne. Eh, ƙwarai.
Ka gane ko?
Eh, haka ne.
To bari yau noma nawa ake yi akan auduga, akan gyada? Yanzu nan in ka je a nan Abuja, mudu mudu na gyada yanzu nan 350.
A kasuwa.
A kasuwa. Malam, in 350 ne, in kana da mudu 100 nawa zai baka tsakani da Allah da Annabi?
To gaskiya ya zama 100,000 ko 30,000, a 350,000 ko?
To ka gani, 350,000 akan mudu 100.
Gaskiya yana da yawa.
Ka gani, in dai haka ne, cikin wata 4 ka noma gyada a damuna, ka samu gyada. Gyaɗan nan da ka samu, ka tanade shi, ka ajiye shi, ka gyara, ka sayar, ka ci, ka samu na miya. Miyan taushe.
Eh, sosai, miyan Kwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Ka samu na miya na koko wanda za ka yi kuɗin gyada da kai da iyalinka. Ka san ka samu, ka sarrafa shi hanya daban-daban daban, an yi kuli-kuli wanda za a ci, ga mai na soye-soye a gida.
Lallai shi ma Za a ci Gari kuma.
Ka gane malam, me muke jira? Ba sai ka je kofan wani ka zauna kana maula ba. Ni ko ni nan na yi noma, na shuka gyada. Allah, tsakani da Allah, na yi shukin gyada, har da masara na yi. Gyada na sayan da muka yi kuli-kuli, muka samu mai a ciki, aka yi soye-soye, yara duk gidana ƙanshin man kuli yake. Abin da yake da abin nan abu ne mai mahimmanci, abin da zai baka sha'awa. Ka gane ko? Abin da zai kara maka lafiyan jiki ne. A zo gidanka a ce gidanka yana ƙanshin man kuli, ba wani wari ba, lafiya zai kara ma jikinka.
Kamshin ma kawai.
Ƙanshin ma lafiya ne. Matasa suna yi.
To amma idan muka kalli yanayin, ai da farko ka ce kafin a fara duniya ta ci gaba harkar fasaha, yanzu da yake an ɗauko ɓangaren fasaha, matasa yawa yawansu suna ganin cewa da su koma wancan, alhalin ga abokansu wanda sun je suna manyan ofisoshi suna aiki a, to wataƙila hankalinsu yana tafiya akan aikin gwamnati da irin facaka da ake yi a ciki.
Za su yi.
Wannan ba shi ke ɗauke hankalin matasa ɗin ba kake ganin fiye da noma ɗin?
Tsayan baka labari ɗaya. Tsakanin Maitama, marigayi Maitama Sule, abokin chairman ne na First Bank, Mahmud, Muhammad Mahmud. Ya ce da suka gama karatu a lokacin, ina ji in ban yi kuskure ba, a Barewa College a Kano. Ce da suka gama, su biyu suka zauna suka ce ina za su ci gaba. Sai shi Dr. Mahmud, chairman na First Bank na da, ya ce kai ka fi iya magana, ka je ka bi harkan magana, ka shiga siyasanci, siyasa.
Eh, haka na.
Ka gane ko? Ya ce kai ka fi ƙwarewa a cikin abun nan calculation, hisabi. Ka je ka bi hanyar hisabi, hanyar accounting.
Lissafi.
Lissafi. Kowa abin da nake so a kawo nan yau, shi Mahmud ya ga ya bi hanyar nan na account har ya zama chairman na First Bank, wanda banki ne wanda ya san cewa shi ne banki na farko mai ƙarfi a ƙasar nan gabaki ɗaya.
Haka ne, tabbas.
Waye a Najeriya har yanzu yaran da aka haifa 1991 har zuwa yau da suka girma a secondary school, ai bai san Maitama Sule ba?
Babu.
The golden voice of abin nan of Nigeria.
Lalle kuwa, Tabbas.
Waye bai san shi ba?
To.
Murya ne wanda kowane gida an san shi.
A ƙwarai kuwa.
Ko in ka nuna shi a talabijin, kowa na sai ya gansa.
Kwarai kuwa.
In ya ajiye mai, kowa na sai ya lashe shi.
Wallahi sosai.
Ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
To me yasa? Kowa na da abin da Allah ya albarkace shi da shi. Akwai wanda hanyarsa shine koyarwa a makaranta, ticca ne, malami ne, zai yi kuɗi, ya yi gida, ya yi aure, ya komai. Allah ya albarka hanyarsa kenan. Kai da ka gaji aikin noma, aikin noma harkar hanyar ka kenan. Me yasa zaka je kana duba wani kai shahara a harkar na hanyar nan naka? Kowa a zo ana ganin ka mana.
Kamar yadda Alhassan Ɗantata da kake magana na dalar gyada da auduga tun waɗancan shekaru.
Ka gane? To a lokacin nan, in muka koma wannan lokacin, duk duniya abin da ake dubawa, ka gane ko, shine harkar noma. Wa'annan ina aka samu wa'annan ƙarfin? Daga arewa ne.
Haka ne.
Lokacin ba petroleum.
Babu.
Ba mai. Komai ga baki ɗaya duk Najeriya ƙarfinmu a wannan harkar noman nan na gyaɗa da auduga take.
Haka ne.
Yanzu ba a bukatan auduga, ba amfani da auduga a duk duniya?
Ana buƙata ƙwarai.
Wa'annan yanzu ma aka samu abin nan kamfanoni na zamani da suke aiki da kwamfuta, na'ura na zamani akan harkar abin nan sarrafa auduga, a mai da shi abin nan zare, a samu yaduka masu kyau. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Gezna ɗin nan yanzu in ka je wannan filters masu kyau, za ka samu gezna kusan 100,000. Filters 300,000, ba da auduga ka yi su ba?
Ƙwarai kuwa.
Ba manomi ba suke wannan auduga?
Ƙwarai.
Malam, mai gaya mu kanmu gaskiya, abinda shugaban kasa ya hango, ka gane ko, inda yaro zai zauna ya yi tunanin, matasa zai san cewa akwai magana ne yake mana dunkule.
To amma akwai batun durƙushewar, ko baka sauka ba? Akwai batun durƙushewar masana'antu. Na so tun da ka taɓa magana auduga da abin nan mu dan taɓa wannan.
Yawa, zance kafin mu gama, ka gane ko, yanzu nan duk duniya, duk ƙasashen duniya wanda suka samu ci gaba, ana ce musu first world countries. Ka gane ko, duk karfinsu nan da ya tashi akan harkar noma ya tashi. Harkar noma ya tashi. Duk ci gaban da suka samu akan harkar noma ne suka fara.
Kafin daga baya.
Daga baya wani abu ya zo ya shiga. In ma za ka yi wani na'urar da za a karbo, an karbo na'ura ne tukunna, an kirkiro na'ura, kwamfuta ko technology ne, don ilimi, abin nan fasaha da kimiyya, a samu ci gaba a harkar noma. Kaga an ci, kowa ya koshi, an samu wadata, an samu lafiyan jiki, an samu ƙarfi. To sai ƙwaƙwalwa ya zauna, to ina me ya kamata mu yi? An samu abin da ya shaura, ba ma tunanin abin da za mu ci yau, gobe, wata 4, shekara 3 mai zuwa. Ka gane ko? Ƙasa ta samu lafiya, kowa a ƙoshi yake. A wannan lokacin sai a samu, to ina kuma za mu zuba jari yanzu? Shine aka zo batun kan kimiyya da fasaha, sai a ci gaba, computer science, technology, ICT na muke yau. To in mu ma za mu ci gaba, ba sai mun tsallaka wayan nan ba. Mu koma mu kawo matasanmu su koma harkar noma. Kana da abincin da zaka ci na wata 6, ka karɓi albashinka, ba za ka je kasuwa ba, ba za ka sayi masara ba, ba za ka sayi gero ba, ba za ka sayi abin nan wake ba, ga dankali na nan. Ka gane ko? A gidanka ga dai akwai harka wanda za ka yi ka riƙe na wata 3. Wayannan watanni 3 baka je kasuwa ba, ka aje kuɗinka, ina za ka zuba su? Sai ka nema ina za ka zuba jari. Ka gane ko? Ina za ka zuba saboda nan shekaru 3 ya dawo maka da wani abu.
Haka ne.
To matasan mu sana haka? A'a. Yanzu kowa ya samu zai so ya koma gidan kashewa.
To.
Sai a je a kashe a gidan kashewa.
Gidan kashe ahu.
In aka kashe kuma sai a ce ba komai, sai a dawo kan bakin titi kuma.
Kamar yadda Bahaushe yake.
In kuma aka rasa me zai kawo, sai a fara shaye-shaye.
Gaskiya ne.
To abin da ake ciki, matasa su duba. Yanzu in kai noman tumatar, attarugu, albasa a arewa, za ka kai su kudu. Ana jira ne, akwai masu booking don Allah kawo, mu za mu saya. Ka gane ko?
Na gane.
Da daddare za ka ga motocin suna wucewa da attarugu, tumatir zuwa kudu.
Akwai masu saya suna gyara suna zuba a firij. Kayi ne ba mai saya?
To.
Ka gane ko? Ko Dangote kuɗin da yake da shi sai yanda ya sa hannu a harkar noma.
Eh, haka ne sosai kuwa.
To har in Dangote zai sa hannunsa kuɗinsa harkar noma, kai matasa da ake ganin ka cewa shine tattalin arzikinka kuma yake jira.
Me yasa ba za ka?
Tsaya, waye mai gaskiya, gwamnati ko waye mai laifi, gwamnati ko matasa?
To wata Mu ce duka biyu ko?
Iyayenmu. Iyayenmu me ƙarfin su harkar noma. Duk wanda ya karatu, ka je ka tambaya, da kuɗin noman nan aka kai shi ya karatu har suka je Ingila suka dawo.
Haka ne.
To me ake jira? Me yasa muke barin harkar noman nan? Ni ɗin nan ta yanda na bi iyaye na zuwa, mun je mun yi harkar noma, mu je ran Lahadi da Asabar mu je mu yi aikin noma mu dawo. Duk da haka bai hana mu karatu ba. Yau mun tara digirori ba ɗaya ba, kowane farni daban-daban daban-daban daban.
Haka ne.
Ka gane ko? Ba alfahari ba ne. Duk da haka iyayenmu talakawa ne, amma mun nuna biyayya da su gare su, muka nuna biyayya ga gwamnati.
Haka ne.
Wurin da aka ce mu tsaya sai mu tsaya, wurin da aka ce mu shiga sai mu yi gaba, sai mu yi tambaya, to daga nan kun ce mu tsaya ina ne kuma? Abin da ake buƙata kenan.
To.
Ka gane ko?
Na.
Harkar noman nan baka barinsa, ka sa yaranka. Yanzu duk masu kuɗi, gwamnoni wanda suka sauka yau suna harkar noma. Abdullahi Adamu, tsohon jihar Kano, gwamnan Nasarawa.
Nasarawa, haka ne.
Yana harkar noma. Shugaban ƙasa na da, Abdulsalam Abubakar, yana harkar noma. President, shugaban ƙasanmu, ka gane ko?
Muhammadu Buhari,
Muhammadu Buhari, kafin ya dawo ya hau, harkar noma yake. Ya nomansa, yana da abin nan Kiwo.
Kiwo.
Duk harkar noma ne.
Shi ma duk Noma ne ko?
Noma ne. Kiwo ɗin nan noma ne. Ka saya ka ajiye, malam, ba abu halin da za ka yi. Ka ci abinci, ka fere dankali, bayan wake, ka duk wannan ka basu. Ka je ka nemo, ka dan zagaya, ka motsa jiki ɗin nan, ka sabo a abun nan ganye, ga ciyawa, ka ba su ci. Ba sai za ka yi ba. Mutane ne gaskiya ba sa so, kowa yana so ne ya samu na banza, ba mai wanda yake so ya aiki.
Haka ne.
Ba za su yi aiki da kwakwalwansu ba, kamar yadda shugaban kasa ba lallatacce, sun riga sun gama sha abin da za su sha, sun gama kashe albarkacin da yake kwakwalwan da Allah ya ba su. Kwakwalwan nan baya aiki kamar yadda ya kamata ya aiki. Zuciyarsu ba zai ga gaskiya ba, zuciyarsu ba zai ga haske a cikin duhu ba, ko inda ka kai su, ka gane ko? To hannun nan ya riga ya saba ba na ba ne, baya so ya je ƙasa ya je ya aiki ya samu nashi na kanshi, ka gane ko? Tufafin da suke sowa ba sa so mai albarka wanda za su sha wahala su je su ce ni na ɗinka gashi na zufa na ne. A'a, suna jira ne a cire a basu.
To, ka daɗe ka koro wannan bayani kuma lokaci ya mana halinsa. Zan so mu sake gayyatar ka a karo na biyu ka shigo don mu warware wannan matsala har zuwa ƙarshe. Saboda ka taɓo batutuwa, muna so mu shiga ɓangarorin mu ga inda matasan za su taso su zama productive kamar yadda ka faɗa, yadda za su amfani kansu su ma amfani harkokin tattalin arziki. Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu ƙwarai da gaske.
Ni nake da Ba komai.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda tattaunawa ta kan kama tare da masanin harkokin tattalin arziki da masana'antu, wato Dr. Suleiman Abdullahi. Mun ji irin yadda wato ya zayyana kuma ya warware zare da abawa akan irin wato ko mu ce inda gizo ke sakar a inda aka samu wato yawan a rashin ayyukan yi a arewacin Najeriya. Yana ganin cewa akwai laifin mu matasa a cikin wannan. Ku tare mu a mako na gaba, za mu kawo muku wato wani sabon shiri na kasuwanci wanda yake zuwa muku daga wannan kafa na Kaftan TV Hausa. Ni Umar Muhammad Gombe da na shirya kuma na gabatar da wannan shiri nake cewa mu kasance lafiya.